Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Darasinmu na yau zai mana magana ne akan classifications of computer, wato gida-gida na na'urar computer system. Ku biyo mu a cikin wannan darasin domin mu ji menene classification of computer system. Idan yau ne farkon zuwanka wannan channel ɗin, kai mana subscribing, sannan ka danna notification icon domin samun darasinmu a duk lokacin da muka sake shi ba tare da ɓata lokaci ba. Na'urar kwamfuta sun zama available cikin nau'o'i mabambanta, girma mabambanta da kuma nauyi mabambanta, kuma dukkaninsu domin yin amfani da su cikin mabambantan manufofi. Za mu iya cewa na'urar kwamfuta ta kasu gida uku. Na farko, classification by purpose, wato manufan da aka yi ta domin shi, ta rabu ta wannan ɓangaren. Sai na biyu shine classification by capacity and size, wato ta rabu ta abin da za ta iya ɗauka da kuma girmanta. Sai kuma na uku, wato shine by nature ko kuma type, wato nau'inta da kuma yanayinta. Classification by purpose, bara mu ɗauke shi mu ji kuma mu ɗan yi bayani kaɗan a taƙaice cikin menene shi. Wato wa'annan su kalan nau'o'in kwamfutoci ne waɗanda aka ƙirƙire su, aka tsara su domin su achieving ɗin wani manufa na daban, domin su aikata wani aiki kawai na daban. Su ma har ila yau su rabu gida biyu. Na farkon shi shine specific purpose computer, waɗanda kalan nau'o'in kwamfuta ne da aka ƙirƙire su domin su abu na daban waɗanda ba za su iya yin wani abu bayan shi ba. Sai kuma na biyu, wato general purpose computer, wanda shi kuma zai iya yin abubuwa mabambanta mai tarin yawa, saɓanin na farko wanda shi aiki ɗaya ke iya yi zuwa biyu, baya yin na ukun shi. Bara ne mana misali yadda za mu fi fahimta yadda ya kamata. Misalin specific purpose computers su ne misali calculator. Calculator kowa ya sani cewa an ƙirƙire shi ne domin ya yi lissafi kaɗai. Da za ka je ka ce maka wani abun ba lissafi ba, to kai ma ka san ba mai yiwuwa ba ne. To su kalan waɗannan suna daga cikin classification by purpose, wanda su kuma sun shiga nau'in specific wanda ba za su yi wani aikin bayan shi ba. Misali na gaba shine agogo. Kowa ya san agogo lokaci kawai zai iya baka, ya duba maka lokaci. To shi ma na'ura ne wacce aka yi shi domin auna lokaci kawai da sauran makamantan waɗannan. Wato su kuma general purpose computer system na'urori ne wacce sukan iya yin abu sama da guda ɗaya. Misalin wa'annan kwamfutocin su ne kwamfutocin da aka yi su domin buga game. Kaga zaka buga game, zaka yi wasu abubuwan daban bayan shi. Sannan kuma akwai business management system, waɗanda su kuma suke shigar da bayanai na kayayyakin da ke shiga da fita na kasuwanci da sauran makamantan waɗannan. Su sukan iya yin aiki sama da guda ɗaya domin suna da program sama da guda ɗaya wanda aka sa musu a ciki. Saɓanin shi specific, wanda program wato software ne kaɗai na daban a ciki, wanda bayan shi ba za ka iya yin wani task ɗin da shi ba. Sai kuma gida na gaba, wato classification by capacity and size. Su waɗannan wasu kalan nau'o'in kwamfuta ne waɗanda suka ƙungiyantu cikin abubuwan da ake iya gani na zahirin su, wato girma ko kuma abin da suke iya ɗauka na storage ko kuma saurin su. Misalin waɗannan kwamfutocin su ne super computers, mainframe computers, micro computers da kuma mini computers. Za mu yi bayanin kowannen su ba da jimawa ba. Bara mu duba na farkon su, wato mainframe computers, wanda shine mafi girma a cikin dukkanin waɗannan kwamfutocin cikin classification by capacity and size. Mainframe computers an gabatar da su tun shekara ta 1960, wato 1960, kuma har zuwa yanzu ana amfani da waɗannan nau'o'in kwamfutocin. Kwamfutoci ne masu girma matuƙa sosai waɗanda sukan iya ɗauke ɗakuna ko kuma azuzuwa saboda tsabagen girman su. Sannan kuma sukan iya adana bayanai mai ɗimbin yawa masu girma sosai fiye da tunanin mutum. Har ila yau kalan waɗannan na'urorin, wato mainframe computers, sukan iya ɗaukan operating system sama da guda ɗaya, kuma sukan iya hosting sama da operating system guda ɗaya ga mutane mabambanta a lokaci guda. Za su iya yin aiki dubban ayyuka a lokaci guda. A central processing unit, wato kwakwalwar waɗannan na'urorin, ana auna shi saurin shi a millions of instructions in a second, wato sukan iya executing, sukan iya aikata umarni miliyoyi a lokaci guda. Sau tari an fi amfani da kalan waɗannan kwamfutocin a bankuna ko kuma tashoshin jiragen sama ko kuma manyan ma'aikatan gwamnati da kuma jami'o'i. Misali, gwamnatoci a ƙasashe da suka samu ci gaba sosai, misali Nigeria, gwamnatoci suna amfani da mainframe computers domin adana dukkanin wani information na kowane ɗan ƙasa. Sai kuma na gaba, wato su ne super computers. Su kalan waɗannan na'urorin an gabatar da su ne shekaru 10 bayan mainframe computers, wato 1970s. Mafiya yawa daga cikin waɗannan kwamfutocin gaskiya scientists ne suka fi amfani da su a manya-manyan ma'aikatu na bincike, domin suna da daman iya yin calculation mai ɗimbin yawa, kuma mun dai sani cewa scientific abubuwa yana buƙatar lissafe-lissafe mai ɗimbin yawa, so shi yasa aka fi amfani da super computers a wannan ɓangaren. So kalan super computers gaskiya su ne mafi girma da kuma mafi sauri da kuma kwamfutocin da suka fi kowanne rashin yin kuskure, domin gaskiya suna da tsada, millions of dollars gwamnatoci suke kashewa domin samar da kalan waɗannan kwamfutocin. Sannan kuma sukan iya executing in trillions of instructions a sakan guda, wato saɓanin mainframe computers waɗanda su millions of instructions.
Suke iya executing a sakan guda. Su ma dai kamar mainframe computers, gaskiya an tsara su da girma sosai domin su kansu suna buƙatan air condition domin sanyaya injinan su idan suna aiki. Mafiya yawa daga cikin waɗannan kwamfutocin gaskiya an fi amfani da su a ɓangare na research na duniya gabaki ɗaya, sannan kuma da ma'aikatu waɗanda suke ƙirƙirar jiragen sama ko kuma ma'aikatu waɗanda suke hahaɗa motoci, domin ana buƙatan calculation mai ɗimbin yawa. Kalan waɗannan kwamfutocin an tsara su sosai da sosai domin su iya processing ɗin huge amount of data, wato data mai ɗimbin yawa. Sai kuma na gaba a cikin classification by capacity and size shine mini computers. Su kalan waɗannan kwamfutocin sun zo kafin mainframe computers. An ƙirƙire su a shekara ta 1950, 1950s kenan, sannan kuma ba su kai mainframe computer girma ba. Har ila yau kuma sun fi personal computers girma, wato kwamfutocin da muka fi sani da PC, kuma sun kasance akwai terminal connected a tare da su a building ɗaya ko kuma a ɗaki guda ɗaya. Sai kuma na gaba, wato na ƙarshen su a cikin classification by capacity and size, shine microcomputers. Su kalan waɗannan kwamfutocin mafi yawa su ne waɗanda muka fi sani. Suna iya handling ɗin shiga da kuma fitan data da kuma information a lokaci guda, sannan kuma sun fi personal computers cikin waɗannan abubuwa. Har ila yau kuma mun san su ƙananu ne, sannan ba su da tsada, sannan kuma za ka yi ɗaukan su ka motsa da su a waje mabambanta. Misalan waɗannan kwamfutocin shine desktop, laptop waɗanda ake ɗauka a sa a cinya, sai kuma palmtops wanda su ne misalan wayoyin hannunmu, da kuma tablets. Sai kuma gida na ƙarshe a cikin rarrabuwan kwamfuta shine classification by nature or type. Su kalan waɗannan kwamfutocin sun rabu ne sakamakon yanayin yadda suke bamu information, sannan da yadda suke yin handling in data, sannan kuma da mode of operation, yadda suke aikin su. Su kansu waɗannan an raba su gida uku, shine analog computer, hybrid computer da kuma digital computer. Shi ma za mu yi bayanin shi ba da jimawa ba. Ba mu ɗauki na farkon su, wato digital computers. Digital computers su kalan kwamfutoci ne waɗanda daga jin digit ma suna amfani da discrete information, wato electrical pulses, wanda yake representing a cikin CPU ɗinsu a matsayin sifili da kuma ɗaya, wato zeros and one. Kalan waɗannan kwamfutocin za ka same su sun tattara wasu abubuwa guda biyar. Na farko shine suna da ƙwaƙwalwa, processing unit. Na biyu sannan kuma suna da input unit inda suke amsan bayanai. Sannan na uku suna da inda suke adana bayanai, wato shine memory storage. Sannan kuma na huɗu suna da output unit wanda shine yake ba su damar fitar da information ɗin da suka yi processing. Sannan kuma sai na biyar shine communication bus, wato abin da ya haɗa su ainihin duniyan kwamfutan da kuma abubuwan da suke a wajen duniyan kwamfuta. Misalan waɗannan kwamfutocin dai su ne waɗanda muka lissafo a baya, wanda ya haɗa da super computers, mainframe computers, mini computers, workstation da kuma microcomputers. So bara mu ɗauki na gaba, wato analog computers, mu ɗan yi bayanin su a taƙaice. Duk da na san zai ɗan mana wahalan fahimtar menene digital computers, analog computers, amma zan sauƙaƙa mana shi insha Allahu inda za mu fahimce shi yadda ya kamata. Su kalan waɗannan wasu nau'o'in kwamfutoci da suke amsan input, wato data ɗinsu, a matsayin wato continuous variable physical quantities, wanda suke amfani da abubuwan da ake ce ma pressure, temperature, voltage da sauran makamantan waɗannan. Sai su yi processing ɗin shi ya koma electrical signal in the form of waves. Kalan kwamfutocin da ake kira da analog, idan za mu iya tunawa a shekarun baya-baya kafin zuwan digital clock, akwai wasu kalan agogo da ake mannawa a bango. So za mu ga idan muka duba lokaci sai dai mu kintata mu ce ga kalan lokaci. Har ila yau ma in ka duba wayanka za ka iya samun kalan waɗannan agogon wanda ake kiransu da analog ko kuma digital. In ka duba za ka ga kafin ka gane menene katamaiman lokaci, so yana da wahala, sai ka natsu ka duba, kuma sannan za ka iya faɗin abin ya zama cewa ba daidai ba. Saɓanin digital clock waɗanda su za ka ga lambas ne, za ka iya sanin exactly ƙarfe nawa ne ba tare da saɓani ba. Kalan wancan agogon na bango wanda yake tafiya shi ake ce ma continuous variable, saboda ba za ka iya ganewa ba saboda yana caccanzawa, baya faɗin abubuwa yanda ya kamata accurately kamar yanda digital yake. So digital shi ko za ka ga in ka duba in ƙarfe 3 da minti kaza ne, zai ce maka ƙarfe 3 da minti kaza da kuma sakan kaza. Can ko sai dai ka duba a matsayin variable saboda yana da wahalan fahimta. Kalan wancan shine analog, kalan digital kuma shine kalan wanda muka fi sani a yanzu a zamanin yanzu. So kalan waɗannan su ne misalai wanda za mu ɗan iya fahimta. Sannan akwai gidan mai, idan kuka duba a da za ku ga suna amfani da analog pump, waɗanda pump ɗin za ka ga yana bayarwa ba zai baka exactly ga kalan lita ko na nawa ka sha ba. Saɓanin yanzu da za mu ga idan mun duba za mu ga cewa yana ba mu exactly da naira da kuma abun digitally, saɓanin analog. In muka duba pressure da kuma multimeters waɗanda suka gabata, za mu ga cewa suna amfani da analog ne.
Idan suka tashi bamu, variables suke bamu, sai dai mu kintata mu ce ga kaza in between kaza da zuwa kaza, ba mu iya ganewa gaskiya. So amma yanzu kuma zuwan digital multimeters da sauransu, an sauƙaƙa mana abubuwan nan ta yadda za mu iya faɗi da mun kalli numbers ɗin, kuma zai bamu accurately saɓanin wancan. Sai kuma na ƙarshe, wato hybrid computers. Daga jin hybrid mun san cewa abu ne wanda ya haɗa digital da kuma analog, wato combination ɗin duka biyu. To shi kalan kwamfuta ne wanda aka yi designing ɗin shi saboda ya iya functioning ɗin duka biyun, ya haɗa digital da kuma hybrid capabilities of both digital and analog computers. Shi wannan ya ɗan fi tsada akan digital da kuma analog. Kada mu manta, idan aka ce fa na'urar kwamfuta, ba ana nufin kwamfuta wanda muka sani bane, a'a, agogo, calculator da sauran dukkanin makamantan waɗannan ana kiran shi kwamfuta. To don haka dukkanin waɗannan abubuwan mu muna musu kallon kwamfuta ne. Misalin hybrid computers ɗin nan shine misalin a kwamfuta wanda ake amfani da ita a asibiti domin auna heartbeat, wato bugun zuciyan mara lafiya. Wannan ana kiranta da hybrid saboda hakanta analog da kuma digital ne combined into one. So anan muka kawo ƙarshen darasin mu na yau, classifications of computer system. So na san cewa dukkanin darasin mu da ya zo a baya akan basics of computer ya zo, zamu iya cewa theoretically ne, ba practically ba, kuma ba ainihin cikin kwamfuta ba. Duka ya mana bayanin overview of computer system ne. Darasin mu na gaba insha Allahu zai zo zai fara mana bayanin me ya haɗa kwamfutan, wanda shine ainihin zamu shiga cikin darasin bi iznillahi. Zan ba mu shawaran cewa mu mallaki na'urar kwamfuta domin darasin zai fara ne a bidiyo mai zuwa insha Allahu. Ku kasance da wannan channel din, sannan kuma idan ba ku yi subscribing ba, ku tabbatar da kun yi subscribing, ku yi mana liking, ku yi mana share, sannan kuma ku yi following a sauran social medias mabambanta domin kasancewa tare da mu a koda yaushe. Ga abin da ya shige mana duhu kuma ba mu fahimta ba, za mu iya zuwa directly zuwa comment section domin yin tambayan mu, kuma insha Allahu za mu samu amsar mu ba tare da bata lokaci ba. Mun gode, sai mu haɗu a bidiyo na gaba.